Yana jin ta special, amma sam bai taɓa kawowa a ran shi yana ƙaunar ta ba. Ita ma a ɓangaren ta haka ne, amma banda kishi akan shi ba abin da take yi. Wasa da yatsun hannayenta ya shiga yi, ya ce, "To me yasa kike so ki je gidan Umma?" Ta ce, "Ziyara zan je yi." Ya ce, "To kar ki damu, ba next week za ki koma ke da ba? To ranar Sunday sai mu je ziyarar tare, ranar Monday da safe sai mu tafi da sassafe, okay?" Ta ce, "To Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amma da ina da ina za mu je?" Ya ce, "Wuri da yawa, ke dai ki shirya. Za mu gidan Anti Safiya, second born ɗinsu da yake bi mawa, sai gidan Khalil, first born ɗinsu, da gidan Mustapha. Idan ma mun samu time za mu je gidajen su Bashir da Munawwar, sai gidan Anti Yabi. In fact wasu ma hanya zai bi da mu." Ta ce, "In na rududu fa kenan. Allah ya kai mu to." Ya amsa mata da "Amin, my Amira." Ranar Talata a ranar ƙarfe 5 yana zaune yana making wani research yana amfani da system ya ji shigowar saƙo. Biris ya da text ɗin har sai da ya gama abin da yake yi, sai kuma aka fara kiran sallar magariba. Tsallake wayar yayi ya je alwala ya tafi masallaci. Sai da ya dawo sannan ya samu damar ɗaukar wayar don bai zaci text mai muhimmanci ba ne. Zunguroriyar apology text ne Rahima ta turo mishi. Sai da ya yi dariyarsa maishi sannan ya ci gaba da karantawa, inda take ta bashi haƙuri akan kalamanta cewa bata san ta furta mashi ba. Bayan ya gama karantawa ya tura mata da reply kamar haka. "To be frank baby, I was so upset with you. Ya kamata ki dinga tunani ba ƙaramin yaro bane ba, ballantana ki rinƙa gaya min maganganu haka sakaka. Duk irin abubuwan da kike min ban taɓa ce miki na tafasa ba, amma ke kawai da rana tsaka ki ce za ki min rashin kunya. Ta yaya zan ɗauka? Kuma ta yaya zan ci gaba da son ki, Rahima?" Kunyar kiransa ta yi saboda ta ɗan yi maintaining class ɗinta as a lady. Lokacin da reply ɗin ya shigo mata tana kwance a cinyar Mom a bedroom ɗinta. Tun kamun ta karanta ta ihu ta ce, "Oh Mom." Mom ta ce, "Lafiya?" Ce mata kawai ta yi, "Honey ne." Bayan ta buɗe text ɗin ta karanta ta tura mishi da reply. "Ka yi haƙuri, wannan yarinyar ce ta yi upsetting ɗina and I felt offended." Ko da ya karanta shi ma ya bata reply. "Kar ki ƙara yin irin haka, wannan yarinyar da kike gani means a lot to me, kuma amanar Allah ce a gare ni. Gara ki sauwaƙe ma rayuwarki." Bata kawo komai a ranta ba, duk a zatanta Intisar ce. Ta ƙara tura masa da text. Sai ba shi haƙuri take yi, ya ce mata ai komi ya wuce. Har wani yanga yake mata duba da yadda take ta ba shi haƙuri. A cikin week ɗin sosai suka yi waya da Rahima. Suka samu fuskantar juna. Ƙorafi ta yi mishi akan rashin son zuwan shi ya ganta. Ya ce mata next week idan ya zo in Allah ya yarda zai zo. Wannan rana ne na musamman a wurinta don ji take kamar ta jawo ranar. Jalila ma bai manta da ita ba. Kusan kullum sai sun yi waya sau huɗu sau biyar. Kullum cikin kewar juna suke. Amma dai a ƙarshen tuka-tuki wannan zuwan tare za su koma. Ranar Friday ta nemi izinin fitar shi suka fita zuwa kasuwa da Intisar ko don ta ga gari, don bata taɓa fita ba on her own sai dai tare da Umma. Rasa abin siya ta yi ta ƙare a siyo cover ɗin waya, ribbon da headband, sai gurasa falle shida da ta siya wa umman su Fadila tsaraba. A hanyar dawowarsu ne suke hira da Intisar ta ce, "Intisar, ban baki labari ba." Ita ma da ba kafar baya bace ba wurin surutu ta ce, "Shafa min sis." Ta ce, "Uhum, ke dai bari kawai. Kin san Uncle Abdu na da budurwa? Wai last week Friday da za mu koma gida saboda ya raina min wayo, wai ina cikin motar ne zai yi taɗi." Intisar ta ce, "Baki fita kin wawwanke ta da mari ba?" Sakin baki ta ce, "Ke ba fa karamar yarinya bace wannan, ta kusa 24. Idan ma bata fi ba, and so ita ba ta da hankali ne, dududu yaushe kuka yi auren?" Jalila ta ce, "Ga ta zuƙeƙiya, ina faɗa miki kyakkyawa ce ajin farko." Tsaki Intisar ta ja. Ta ce, "Ni kin ma fara bani haushi, sai wani koɗa ta kike yi, hala ke ba mace bace." Jalila ta yi murmushi ta ce, "Ke raba ni, idan za a yi auren sa ai za ki fidda mana da anko." Intisar ji ta yi kamar ta kwashe ta da mari. Haushi ma ya hana ta magana. Jalila ta ce, "Amma please mu yi magana da gaske, don Allah kar ki faɗa wa Umma." Ta ce, "Ba don kin ce don Allah ba wallahi sai na faɗa mata. Haba ai ya jira a kwana biyu. Ni ya Izuddini ma nake ta so ya fitar da mata ya daina cinye mana tuwon gida." Dariya Jalila ta yi ta ce, "Ke dai kika sani, Allah ya sa ya ji ki." A waje suka haɗu da Izzuddini. Suna hango shi Jalila ta fara dariya. Yana isa gab da su ya ce, "Daga ina haka?" Jalila ta ce, "Kasuwa." "Sai ina haka?" Ya ce, "Gidan Mardiya zani." Intisar ta ce, "Na zo mu je." Hararar ta ya ce, "To mu je mana." Ɗaura fuskar ta ta yi ta ce, "Jalila, mu wuce." Jalila ta ce mishi, "To a dawo lafiya, please ka gaishe ta." Ya amsa mata da insha Allahu.
Khalil shine babba a gidan, sai Safiya, sai Abdulhakam, sai Mardiya, sai Izzuddin, dan autar su Intisar. Da daddare bakinta ya yi ta mata ƙaiƙayi, tana so ta ba ma Umma labari, amma sai ta tuna Jalila ta roƙe ta kar ta faɗa, amma ƙiris ya rage ta faɗa saboda yadda abin ya dinga ci mata rai. Ranar Friday Abdul ya dawo spending weekend ɗinsa, tun ranar Saturday suka fara aikin ziyarar su har ranar Sunday. Sun dai ji gidaje da yawa, wasu na 'yan uwa, wasu kuma abokanan shi. Wani gidan idan suka shiga su yi ta janta da surutu. Idan ta ji za ta iya ta yi responding ko ta yi murmushi kawai. Ranar Sunday da suka fita tun ƙarfe 10 sai bayan magariba suka koma gidan Umma, saboda gobe da sassafe za su tafi. Abincin da Umma ta dafa suka ci, suka yi mata hira har past 9, sannan suka yi mata sallama suka je suka yi wa Abba. Sai kuma next vacation za ta dawo, shi ma zuwarsa duk weekend ba tabbas. Intisar ji ta yi kamar ta bi ta su koma tare, saboda sabo da juna da suka yi. A hanyarsu ta komawa gida, Jalila ta kalle shi ta gefen ido ta ce, "Prince, ɗan ara min wayarka." Yi kamar bai ji ta ba ya ce, "Mene kika ce?" Ta ce, "Cewa na yi my Amir, ɗan ara min wayarka." Hankalinsa na kan tuƙi ya ce, "Ba ni da caji kuma ina so zan kira Rahima." Taɓa fuska ta yi bata sake ce mishi komai ba. Ta ga ya ɗauki hanyar zuwa gidan su Rahimar. A ɗan fusace ta ce, "Ina za mu je?" A kaikaice ya kalle ta ya ce, "Gidan su budurwata." Ta ce, "But ai kana ganin dare yayi kuma zan je na haɗa kayana, kana sane ban haɗa ba." Cije leɓe ya ce, "Amma ina fata ba dai faɗa kike min ba." Turo mishi baki ta tana ƙuna-ƙunai har suka isa layin gidan. Ya samu wuri ya fakin. Kallon ta ya ce, "Bari na shiga, ba zan daɗe ba, kin ji my Amira?" Kawar da kanta gefe ta yi ta ce, "Kuma dama ka yi sauri." Bai saurare ta ba ya fita ya shige gidan. Abin duniya ne ya bi ya dame ta, ta rasa me za ta yi ta ji daɗi. Haka nan ta saduda ta ci gaba da zaman jiran shi har ƙarfe 10. Ta kira wayar shi ta ji a kashe. Tana gama kira call ɗin Umma ya shigo. Da farin cikin ta ta ɗauka ta ce, "Hello Umma." Umma ta ce, "Na'am." "Kin ga na mance ban baki turaren wuta da humra ba da Hajiya Karima ta aiko miki da shi. Gashi kuma kun ce tafiyar sassafe za ku yi." Ta ce, "Eh Umma." Ta ce, "To bari na aiko Izzuddini ya kawo miki, amma ku bar gate a buɗe kar ya zo ya yi ta knocking." Murmushi ta yi cikin maƙogwaro ta ce, "Umma, ai ba ma gida yanzu." Ta ce, "To ina kuka je haka? Dan Alhajin ma ina ta kiran shi wayar ba ta shiga." Ta ce, "I, ba shi da caji ne. To yanzu kuna ina ne haka?" Ta ce, "Ya je gidan su budurwar shi ne, ni ina waje ina jiran shi ya fito." Har wani amsa kuwa kunnenta ke jiyo mata ta ce, "Budurwa kika ce ko me?" Ta ce, "Eh Umma." Intisar ta na daga gefe tana jin ta. Ta ce, "To ki yi maza maza ki shiga gidan nan ki ce mishi na ce ya fito ya zo ya wuce, idan ba haka ba sai ran shi ya ɓaci. Ke kai mishi wayar ma," ta faɗa cikin faɗa. Ai da sauri ta buɗo murfin motar ta fita. Knocking ɗaya biyu gateman ya zo ya buɗe mata. Cikin ladabi ta ce, "Don Allah zan ɗan ga Abdulhakam ne." Ba musu ya matsa mata ta shiga, sannan ta roƙe shi ya nuna mata inda yake. Ita ko Umma tana cire phone ɗin daga kunnenta ta fara faɗa kamar me. Intisar ce ta katse ta ta ce, "Ai Umma, ba ya fara zuwa taɗin ba. Tun da ran nan ma da za su koma gida sun je. Jalilar take bani labari." Izzuddini da ke gefe ya kamar bai san me ake yi ba, ya jefe ta da muguwar harara. Ya ce, "Munafuka kawai." Taɓa baki ta alamar ko oho. Ita dai ta faɗa. Umma ta ce, "Ba zancen munafurci, zai ci uwar shi da ni kuwa. Idan ba rashin hankali ba kwana nawa da yin auren nashi? Sakarcin banza kawai." Tuni suka yi nutso da ninkaya a cikin kogin masoya. Sai tsinke fure suke yi. Shi gaba ɗaya ma ya manta da wata Jalila sai da ya ji sallamar ta. Ba kuma ta jira sun amsa ba ta shiga cikin falon. Daga kai yayi ya ganta, ya ga kuma ƙarfe 10. Kamin ya tambaye ta me ya shigo da ita ta ce, "Gashi Umma ta ce za ku yi magana." Tana miƙa mishi yayi kiran lambar ba tare da ɓata lokaci ba Umman ta yi answering. Har wani sadda kai yayi kamar yana gabanta ya ce, "Hello Umma." Buɗar bakinta ta ce, "Za ka ci ubanka da ni ɗan Alhaji. Ashe baka da hankali ban sani ba. Haukan naka har ya wuce iya misali. To ka yi maza maza ka tashi ka wuce gida na faɗa maka, ko in ci mutuncin ka billahi lazi." Ɓoye ɓacin ran shi da damuwar shi ya ce, "To Umma," saboda baya son Rahima ta gane abin da ke faruwa. Kallon Jalila yayin da ɓacin rai ya ce, "Je ki, gani nan zuwa." Ta ce, "To ba ni wayata." Tunanin kar ta ƙara haɗa mishi faɗan Umma ya sa ya ce ba zai ba da ba, ta wuce ta tafi. Ta gefen ido ta kalli Rahima ta yi mata murmushi tare da kashe mata ido, sannan ta fita tana jin wani irin matsanancin daɗi duk da bata san me Umman ta ce mishi ba. Tana fita Rahima ta mayar da duban ta gare shi tana huci ta ce, "Abdulhakam, wannan wace irin tsinanniyar yarinya ce, a ina ka samo ta? Koyaushe kuna tare sai ka ce wani security? I don't understand, ya za a yi ka dinga yawo da ita duk inda za ka? Ko housemate ɗinka ce, ai gida ya kamata ka bar ta.
Kuma sannan har tana da guts ɗin da za ta kashe min ido, ba zai yiwu ba. Ka faɗa min wace ce ita, wallahi yanzu zan fita sai na ci ƙaniyarta. Rasa mai zai ce mata ya ce, "I'm sorry, Amiran guda nawa take da zaki ci ƙaniyarta? Yanzu kin ga ai mun yi hirar, ki bari zan sake zuwa, but for now gida zan tafi. Kin ga Umma ta kira." Kallon shi ta tsaya yayin da ya tashi ya zura takalman sai ya fice daga gidan. Ajiyar zuciya yayin da ya shiga motar ya ce, "Me kika faɗa ma Umma?" Taɓa baki ta haɗe da shiru ta ce, "Ka kira ta, ta kira ka bata same ka ba ne, shine nace kana ciki wurin budurwarka." Ya ce mata, "Me yasa?" Ta ce, "Da na tambaye ka ina za mu, ai cewa kai gidan su budurwarka za mu. To me idan na ce haka?" Jiya kamar ya mare ta saboda yadda ta yi mishi magana. A tare suka isa gidan da Izuddini ya ajiye akan mashin roba-roba. Yana miƙa mata saƙon ya yi masa sai da safe ya wuce. Suna shiga gidan ta fara harhaɗa kayanta saboda ta san idan bata yi yanzu ba dole za su yi makarar komawa. Kuma hakan zai sa ta sha masifarsa saboda abin da ya faru. Shi kuwa sai shan kunu yake yi. Ko kallon shi ma ba ta yi saboda ita daɗi take ji. Washe gari haka suka waye gari ba mai ce ma kowa komai. Kowannensu sai sha'anin gabansa yake yi. Ita kuwa Jalila da ka ganta ka ga wacce ta kwana farin ciki. Haushi Abdulhakam ya fara ji saboda ya lura bata ma san yana fushi da ita ba. Duk yadda ya so ya ga ranta ya ɓaci, abin faskara yayi. Hakan shi ma ya banza da ita. Bata tashi gaishe shi ba sai da suka hau kan highway from Kano to Kaduna. Zaman cross leg ta yi ta ce, "Ah, ina kwana?" Wata muguwar kwafa ya girgiza kai ya ce, "Idan kin kan shi ki kamo man shi." Wani irin dariya mai mugun cin rai ta yi, ihihihi. Ai kuwa ran shi ya ɓaci. Shi haushin shi ɗaya, ita ma ya kasa ɓata mata rai, amma ya san maganinta. Banza ta yi mishi a motar, ko kallon inda yake bata sake yi ba. Shi ban san reply ɗin da ya bata ya masifar ɓata mata rai ba. Shine ta binne shi ta yi dariyar rainin wayo. Games ta yi ta bugawa da wayarta har caji ya ƙare, sannan ta ɗauko nashi za ta yi amfani da shi. Da sauri ya cafko mata hannu ya ce, "Ajiye min wayata." Ɓata fuska dai ta ce, "Please ka sake min hannu mana. Ji yadda ka riƙe ni." Matse mata hannu ya sake cewa, "Ajiye min wayata." So masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa, kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko ma ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.